Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci wanda ni Iso Mamman zan karanto muku labaran na wannan rana ta yau Asabar. 6 ga watan 2 watan Safar shekarar hijira 1446. Yau kuma muna ranar 10 ga watan 8 shekarar miladiya ta 2024. Ga kuma yadda labaran namu na yau suke. Kwamitin zastarwa na ƙungiyar farar hula ta M Sando a jiya da maraice sun kira wata hira da manema labarai inda suka yi nazarin halin da ake ciki game da ƙoƙarin da aka yi na mamaye ƙasar Mali, wato wanda ƙasar Ukraine ta so ta yi, da kuma batun kwashe sojojin Amerika da suka yi saura a nan ƙasar. Su ne mahimman batutuwan da wannan ƙungiya ta M Sando ta taɓo a cikin wannan hira tata da manema labarai. Ga kuma ƙarin bayani kamar haka.
Sanin kowa ne cewa da ƙasanmu tana nan tahiya ta arziki, ta girma da arziki, ta samun incin kai. Dangance da wannan ne shekaran jiya Turai suka zo a ƙasanmu ƴan uwa, saboda kun san yanzu da Nijar da Mali da Burkina ƙungiya ce guda, an gama jini da anta. Aka kawo wani hari a Tinzaouaten. Kuma sanin kowa ne cewa da Ukraine ta zo ta shiga cikin wannan tahiya, amma mun san da LIK ce ba ta zo don kanta. To sanin kowa ne cewa da lokacin da muka kori turawan mulkin mallaka, ko kuma in ce Turawan Faransa a ƙasar nan, sun koma gehe a kusan mu, sun girka sansani, sun rantse, sun shiga takwabin cewa da sai sun watsar da mu. To ta Allah ba ta su ba. Yadda ba su ci nasara ba, muna kira ga Amerika ita ma ta yi ma kanta karatun ta natsu. Duk wani niyya ko kuma wani buri na cewa ta tarwatsa ƙasashen nan uku ta bar shi, saboda mu Allah ne muka ci dogara mu, kuma ba da za a yi da mu. Sanin kowa ne cewa da ƙasar Nijar da ƙasar Mali da Burkina ɗan uwa ne. Kuma yau duk abin da ya taɓa ido hanci ruwa yake. Dangance da wannan ne muke kawo gaisuwar mu ta ta'aziyya zuwa ga 'yan uwanmu na Mali da sojan Mali da 'yan uwansu. Kuma mun gode ma shugabanninmu na Nijar da na Burkina wanda alƙawalin da suka ɗauka ba su yi ƙasa a gwiwa ba, da aka buƙace su sun kai ɗauki ga 'yan uwansu na Mali. Kenan wannan tahiya ta ja kanta. Sai inda ƙasanmu yadda muka ɗauki alƙawalin cewa da mutuncinmu da darajar mu shine za mu tabbatar ba a takarda ba, sai inda muka kai can. Dangance da wannan ne muka gamu aka yi bikin shekara ɗaya na CNSP da biki na shekara 2 na girkawa goma M Sosande mutunci bikin tare. To mun gode ma Allah, mun gode ma al'ummar Nijar wanda ba su taɓa yin gardama ko kuma shakkun alƙawarin da muka ɗauka ba. Duk wani taron gargami ko kuma sanarwa da muka taru muka kira su za su zo. Cikin wannan shekara guda da CNSP ta yi, an yi sondage, an diba, an tambayi 'yan ƙasa menene ra'ayinsu dangance da wannan sabon mulki. Kashi 85 bisa kan ɗari sun ce abu ya yi daidai. Dangance da wannan kuma, M Sosande ta ƙirƙira wani babban wasa da ta gayyato abokin tafiyarmu, abokin gwagwarmayarmu, mawaƙinmu na Kini Eli Kamano ya zo. Aka yi wasa kuma aka yi teleton wanda ake cewa ana karɓa kowa ya kawo gudunmawar shi a je a kai cikin gidauniyar ƙasa. 31 ga watan gada ya shuɗe, a ranar zuwa yanzu an zuba miliyan 14 cikin wannan gidauniyar tamu. Wannan kuma ba a ƙare ba, waɗanda ba su ba da ba ko yanzu ba a yi Garko ba, ba a yi mai ake cewa ba a tsaya ba, in aka zo ana karɓar su. Kenan abin da muke so mu kwatanta ma al'umma, an gode musu, godiya ma ta gode, sun yi ƙoƙari, sun jajirce. Ƙasashen uku da muka gama ƙarfi da ƙarfi, alƙawari ne muka ɗauka na duk abin da ya taɓa ɗan uwanmu mu ma ya taɓa mu. Dangance da wannan, shugaban ƙasa ya yi ƙoƙarin shi, ya yi abin da muke jira zuwa gare shi cikin kashi 100 kashi 80. Amma muna ƙida gare shi akwai waɗansu matsaloli da suke cimma matasan Nijar tuwo a ƙwarya, wato shiga aikin gwamnati, waɗanda sun yi jarabawa amma aka gwada musu ƙarfi, aka gwada musu iko. To alƙawalin nan da ya ɗauka na cewa zai yi aiki da gaskiya saboda 'yan ƙasa, wannan matsala muna so ya ɗora mata hannu, ya dibi wannan takarda da idon rahama. Sanin kowa ne cewa da matasa sun yi konkur na duwan, har yanzu ba a ce musu komai ba. A ministère in affaires étrangères shi ma an yi, ba a ce musu komai ba, da wurare daban-daban. Ɗan ƙasa in ya ci cancanta a bashi matsayi, ka a diba ƙabila shi, ka a diba wani abun da yake yi, tun da ɗan ƙasa ne a bashi sa'a shi ma ya kawo tashi gudunmawa. Dangance da wannan muke kira da shugaban ƙasa, shine uban al'umma, uban ƙasa, ya yi ƙoƙari kuma talgi ne ya yawa, amma da izinin Allah Ya yi ƙoƙarin shi, mun gani. Wannan takarda ta matasa tana ci ma matasa ruwa tuwo a ƙwarya. Muna so ya dibe ta, ya dibe ta da idon rahama. Matasan nan a san yadda za a yi da su, waɗanda suka cancanta a ba su gurin nan a ba su, saboda su tabbata da cewa da zaman da suke na 'yan ƙasa ba cewa ba ne yadda aka gwada musu ƙarfi, yanzu tafiya ta sake.
Kamar yadda kuka riga ku sani, a farkon makon nan ne ƙungiyar nan ta jami'ai masu aiki a ma'aikatar karɓar haraji ta ƙasa Sinayi ta ce ta fice daga cikin cibiyar wato ƙungiyar ƙwadago ta CDTN. Sun bayyana haka ne a lokacin da suka kira wata hira da manema labarai ko wani zaman taron su na gaugawa. A cikin wata tattaunawa ta musamman da gidan rediyo Amfani, Musa Umaru, wanda shine babban sakatare janar na ƙungiyar ta ma'aikatan masu karɓar haraji Sinayi, ya sake dawowa kan dalilan da ya kawo wannan rabuwa tsakanin su da CDTN, kuma ba su haɗi ko bai haɗi cewa ga inda za su koma ba kawo yanzu. Ga ƙarin bayanin wannan tattaunawa da muka yi da shi jiya kamar haka.
To, article 12 na statut ɗinmu ya ce mu ben muna iya convoquer congrès, conseil syndical yana iya convoquer congrès, kishi ɗigo uku bisa huɗu suna iya convoquer congrès, les sections ake cewa su ne section, suna iya convoquer congrès, suna iya kiran congrès a yi taro, amma sai sun gaya mu, mu za su rubuto ma sai mu yi convoquer. Da muka dawo suna cikin zazzari da gaugawa, sai suka kira congrès, suka yi congrès ɗinsu. Da suka yi congrès ɗinsu, mu kuma da ja mun yi convoqué ɗin congrès wanda aka ce a yi convoqué. Kenan decision tamu ce. Da muka ga haka nan sai muka kai ƙara, muka ce wanga biro nasu ba mu yarda da shi ba. Da taimakon CDTN, da taimakon DGE namu na da ƙarƙashin ministan shi na kuɗi, aka ta shigar ita, aka ce ai ba yiwuwa a yi musu congrès ɗinsu, a yi musu congrès ɗinsu, aka yi musu congrès. Mu kuma muka ce ba mu yarda ba, muka kai ƙara. Da muka kai ƙara, kotu ta ba mu gaskiya. Aka zo suka ce su ba su yarda da wannan ƙara ba, suka ɗaukaka ƙara. Shi ne ake cewa cour d'appel. Cour d'appel can ma muka samu gaskiya. Juju ya ba mu gaskiya nan wurin, ya ce decision wacce wadda aka ɗauka ita ce za a yi. Kenan ba wanda ya canza. Shi ya kai sai dai ta fito kuma tana goyon wa'ancan wanda ba su da gaskiya. Ta fito ta ce ana shige-shige cikin harkar sandika, wanga DG namu ba ya aiki, kuma DG ba a aiki don saboda sandika ya rabu kanu biyu, ma'aikata sun rabu kanu biyu. Ba wani rabuwa kanu biyu da aka yi. Kowa ya san in doka ta faɗo wanda za a aiki da shi. DG namu ya kira mu, ya ce a zo a sasanta, an kiya. Su lokacin nan suna tamakar da suna da ƙarfi. Sai dai ta tana tare da gwamnati, su ma suna tare da gwamnati. Kenan wannan ƙarfin nasu da suke gani shi yasa suka ga kawai in suka yi negotiate da mu wani problem ne su gare su. Parce que CDTN tana shiga cikin, tana katsalandan bisa abun ga bisa tahiyan mu na yan ƙwararru na DG. Ka je ka tambaya DGE, ko ba ni ba tambayi wani. Yaushe suka taɓa convoquer assemblée générale nan ne? Ba su taɓa convoquer assemblée générale nan ne. Mu ko wajen sau biyar muka convoquer assemblée générale, ba mu ma cikin abin lardin na shi DGE na lokacin. Duk da ba mu tare da kwanakin nan assemblée générale biyu muka yi. Mun ta intérieur du pays, mun sati guda muna sa section duka. Mun sa duka section sau nan ya mai kaɗai muka iya mu. Kenan in ba mu da mutane duk wannan abu zai kana ba. Yau in aka ce masu, yau na ji wata declaration da suka ce a suna zuwa har grève sai sun je. Su ce grève. Su ce grève su gani in mutane sun bi su. Ba su yi ina suka yi yawa. Wanda bai ya convoquer assemblée générale ya san ya convoquer mutane ba su zuwa. Kowa ya ga abin da yake wakana. Yau ba su da kowa cikin DGE. Ban ce ba su da kowa kwata-kwata. No, suna da mutane masu goyon bayan su. Amma mu kashi 80, kashi 99 bisa ɗari mutanen mu. Tabbata mun yi daga sai ta yan tunda da wanda press ne muka yi muka gaye shi. Kuma mun samu goyon bayan militan. Ba mu koma ko ina, muna jiran mu gani alƙibla inda abin alƙibla ta sa.
Inda muka ga mutane suna syndicalism na ƙwarai, ba na zagon ƙasa ba.
To kamar yadda kuka sani, wato shugaban ƙasa Brigadier Abdulrahman Tchiani ya sa hannu wato kan wata takarda game da arzikin ƙarƙashin ƙasa yadda ake tuna shi a wannan ƙasa. Wato inda aka yi ma wannan ayar doka mai lamba 033 ta shekara ta 2022 ta ranar 15 ga watan Yuli shekara ta 2022 kwaskwarima game da yadda za a riƙa haƙo ma'adinan ƙarƙashin ƙasar a nan Nijar. A cewar wannan reshe wato na ƙungiyar da ke son ganin an fayyace gaskiya game da arzikin ƙarƙashin ƙasa a nan ƙasar, wato Rotab, Aisami Ciroma ya ce wannan sabon sauyi da aka kawo abin karɓuwa ne, inda aka yi wannan doka wato kwaskwarima yanzu ƙasar Nijar za ta ci moriyar arzikin ƙarƙashin ƙasa da ake tuna cikinta. Ga abin da yake cewa.
Wanga sati da muke ciki, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗauki wani ƙuduri na doka wanda ya tilasta ma kamfanunnuka da 'yan kasuwa masu son zuwa Nijar su yi aiki a sha'anin haƙo arzikin ma'adanan ƙasa, wanda ya tilasta musu wasu abubuwa kamar haka. Abu na farko, wannan doka ta tilasta ma duk kamfanin da za zuwa Nijar ya yi aiki na haƙo arzikin ma'adanan ƙasa, kamfanin a kafa shi a Nijar, kuma a tai a kuma ya buɗe kamfani, ya buɗe hannun jarin shi ga 'yan Nijar. Duk wani ɗan Nijar mai buƙatar samun hannun jari a cikin wannan kamfani, an tilasta ma kamfani ya buɗe hannun jarin shi ga 'yan Nijar, ga 'yan kasuwa 'yan Nijar, ga ma duka duk wani ɗan Nijar wanda ke buƙatar ya shiga cikin hannun jarin wannan kamfani. Abu na biyu, wannan doka ta tilasta ma kamfanin da zai zuwa ya aiki Nijar ya ɗauki 'yan Nijar aiki, matasa 'yan Nijar wanda suke da diploma kinsu ko suke yi wani karatu dai masu ilimi, a ɗauke su aiki. Abu na uku, an tilasta musu su ba 'yan Nijar kwangila da su ba 'yan Nijar duk wata kwangila ko kuma wani kasuwanci da abin da suke so su sai, an tilasta musu su tsaya cikin Nijar su yi. Wannan ƙudurin doka da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ɗauka tana da muhimmanci sosai. Tunda muhimmancin ta na farko, a da abin da ke cikin doka ba a tilasta ma kamfanonukan ba masu zuwa su yi wannan abu. Kamar misali, in ka ɗauka matasa aiki, ba a tilasta musu ba, mai sai dai aka ce in aka suka samu matashi da ɗan Nijar da ɗan waje su duba su ɗan yi wani abu dai.
Gwamnatin mulkin soji ta nan Nijar ta tsaya kai da fata cewa lalle ilalla makwabciyarta tarayyar Najeriya na bayar da mafaka ga masu shirya mata zagon ƙasa, duk kuwa da musanta hakan da Najeriya ta yi. A ranar Lahadin da ta gabata ne shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya yi zargin cewa ƙasashen jamhuriyar Benin da Najeriya da Chadi na haɗa baki da jami'an leƙen asiri na ƙasar Faransa don kifar da gwamnatinsa, zargin da gwamnatin Najeriya ta ce bai da tushe balle makama. To amma a hirarsa da BBC, ministan harkokin wajen Nijar Bakari Ya'u Sangare ya ce duk abin da Brigadier Janar Tchiani ya faɗa gaskiya ne. Ministan ya ce suna da tarin hujjoji na maganganu da suka yi kan cewa Najeriya na taimakawa wajen yi mata zagon ƙasa. Muna da hanyoyin samun bayanai, in ji shi. A zargin da ya yi a baya, shugaban mulkin soja na Nijar ya ce wasu daga cikin turawan da suka kora daga Nijar suna nan cikin Najeriya suna horar da 'yan ta'adda kuma suna taimaka musu da makamai da dabaru iri-iri da za su tayarwa da Nijar hankali. Najeriya dai ta buƙaci hukumomin na Nijar su ba ta cikakken bayani kan zargin da suke yi cewa akwai wani mutum da ke jagorantar yawa Nijar ɗin tawaye da ke da sansani a wasu jihohin ƙasar. To masu sauraron mu, abin da ya sauka kenan na labaran na yau. A madadin Bubakar Musa, ni Isu Muhammad nake ce muku masu.